Mace ta gari sai gidan miji.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan gida mai albarka na Hijira TV. Akan shirin nan na Mace ta Gari, wanda ni Hafsa Kabir English nake gabatar muku a kowace rana Asabar daga ƙarfe 8 na dare zuwa ƙarfe 9 agogon Ghana da kewayenta. 9 kuma zuwa 10 agogon Najeriya da sauran garurukan da suke kallon mu. Za mu je ɗan takaitaccen hutu, idan mun dawo sai mu gabatar da maudu'in.
Mace ta gari sai gidan miji, gatan mazajen duniya.
Aha, al'umman Najeriya, da yaro da babba, mace da namiji, dogo da gajere.
Kowace irin cuta, Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da maganinsa, ya kuma sanar da masana sirrin maganin kowace irin cuta.
Nesa ta zo kusa, duka wanda ya tashi ba shi da lafiya.
Maza ku garzayo Global Call Hijama Medical Center.
Ko cutan ulcer, ko malaria, ko typhoid, ko infection.
A nan ne za ku samu ƙwararrun likitoci masana sirrin cututtuka.
Akwai Global Hijama Medical Center.
Za ku samu magani da zai warkar da cutanku nan take da yardar Allah.
Ko wanda yake da ciwon sanyi,
ciwon hanta tare da ciwon ƙoda.
Sun ƙware a wurin harkan kula da lafiyan al'umma.
Don neman ƙarin bayani za ku iya samun lambobinmu a akwatin talabijin ɗinku a rubuce. Sa'an nan za ku same mu a adireshinmu kamar haka.
Mace ta gari sai gidan miji, gatan mazajen duniya.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa a cikin gida na Hijira TV. A yau muna tare da malamanmu, wato Malama Rabiatu Musa. Mun kun kwana biyu da ganin ta. Malama, an yi sallah lafiya?
Lafiya lau.
To Allah ya dawo da mahajjatan mu lafiya, ko da sun fara dawowa, Allah ya sa haji ya zama makbula.
Amin, amin.
Allah ya sa sabon shekara war haka mu ma muna cikin dawowa, to Allah ya sa. Jama'a masu kallon mu, maudu'in da muke da shi a yau shine game da batun yadda wasu mata, musamman matan aure, suke sakaci a gidan aurayensu, suke bar ma 'ya'ya aikin gida, suke bar ma wato yan aiki abincin mazajensu da wani aikace-aikacen gida. Shin haka ya dace mu yi ko ya ya kamata mu yi idan kina da 'yar aiki ko kina da 'ya? Ya dace ki bar mata girkin mijinki? Wasu ma hatta wandunan, jama'a kun mana gafara, yan aiki ke wankewa. Bai mu je da malama. To malama, kin ji maudu'in mu.
أعوذ بالله السميع العليم من الشر الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونشكره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو مهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمد عبدك ورسولك نبي الأمي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدنا علما والحقنا بالصالحين. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah, kin tambaya mai matuƙar muhimmanci. Bari mu fara da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda ba a yi irin halittar shi ba.
Babu shakka.
A duniya da baki ɗaya ba a yi irin matan shi ba, ba a yi irin 'ya'yan shi ba. To na Fatima radiyallahu anha, wacce in ta tunkaro tana zuwa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana da kirari da yake mata, ya ce mata: "Ya ke abin ganina, ya ke zuciyana, ya ke idanuwana." Yana mata jinjina da kirari saboda soyayya da ƙauna. Tana gidan aure.
Nana Fatima radiyallahu anha ta yi hidima ga mijinta Sayyidina Ali karramallahu wajhahu. Ya zo ya kai inda ta zo wurin mahaifinta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ta ce a bata yarinyar aiki, tana gajiya gidan aure, ita ce girki. Kuma a lokacin nan Hajiya, in masara ne kan dutse ake niƙa shi har yayi gari, in alkama ne haka ake bin shi da hannu har yayi gari. Ita ce mai kulawa da dawakai na gidan mijinta, ita ke ɗebo musu abinci, ita ke ɗebo musu ruwa, ita ke gyara makwancinsu, sa'annan ga girki, duk wani ɗawainiya na gida har hannunta ne kanta. Sai ta zo ta gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam akwai bayi, ko za a taimaka mata da boyan da za su taya ta da aiki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata, ki ci gaba da aikin ki mana, ki samu guzurin aljanna. Ai hidiman da kike yi Allah ne ya ɗora miki.
Allahu akbar.
Haka ki ci gaba da aiki, da a baki aljanna da a baki ɗan dako ko kuma ƴar tanyo, wanne kika zaɓa? Nana Fatima radiyallahu anha ta ce ta zaɓi aljanna ce, kai je ki ci gaba da aiki.
Allahu akbar.
Kun ga daga inda abin ya faro kenan. Kin san dai bayi dai ba irin wanda ba a samu.
Haka nan ne.
Da za a bata. Yau misali a ce ɗiyan president tana ɗakin aure, ina jin wanka ma sai an talailaya ta an saka ta fara. Akwai waɗanda za su wanke mata ta dama, akwai waɗanda za su wanke mata ta hagu. Abinci ma ɗiba za a yi a sa bakinta. To sai wanda matsayin shi ya fi na president, ɗan shi ta nemi alfarma. Mahaifinta ya ce mata da ɗan dako da aljanna wanne kika zaɓa? Kenan mace aure, aka ce an shiga gidan aure, in ji Allah mabuwayi gagara misali, ya ce a cikin Kur'ani, ya ce mazaje sutura kuke ga matanku, mata kuma sutura suke a kanku. Kin gane ko? Mazaje sutura ne na mata, matan kuma sutura ne na maza. Kenan da a yi wani zama na rufin asiri na farko, da a komo kuma ana cikin abin da Allah ya ce a samu tsakanin ma'aurata. Na farko ya ce tausayi, na biyu ya ce haƙuri, sa'annan so. Da tausayi da haƙuri yana gaba da soyayya, don soyayya zai zo ya ƙare, amma ya saura tausayi da haƙuri. Shi yasa duk wani hidima na gidan aure ya kamata mace ki ɗauka kan kin zo ne kawai ki ma Allah bauta, kin zo ne ki ma Allah aiki cikin gidan aure. Kin ga abin da ya kama wurin girki, gyaran mazauninki, kulawa da harkar mijinki, kulawa da harkar 'ya'yan da za ki haifa. Yana da kyau in 'ya'ya suka kai wani munzuli ki taya uwa, daidai da 'ya'ya mata. Akwai wasu 'ya'ya mazan ma suna tayawa.
Haka nan ne.
Akwai ɗa namiji mai tuƙa tuwo, mai tuƙa banku, mai raka kwakwa ya tace.
sosai,
In uwa ba ta, ta ce mishi ka yin kaza, kamin ya zo, kamin ka zo ya yi. Wannan 'ya'ya ne na cikin gida, amma bai zama tilas ba, bai zama tilas ba. Aiki bisa kan uwa yake. Uwa ta zauna da ta kula da harakan cikin gida, uba ya fita ya je nemo abin da za a ci. Shi yasa wani ɗawainiya na uba bisa kan uwa yake, ɗawainiyar gida na uwa da 'ya'ya bisa kan uba yake. Shi yasa ke uwa ke ce wanda ya kamata ki tsaya kan ƙafanki, duk abin da kika sani na cikin gida ki san kamar yana bisa kanki, kuma za ki ɗoru a kai. Sai dai in wani lalura, wani tilas ƙila na rashin lafiya ya zo, to yana da kyau a samu wanda za ta ɗan taya wasu 'yan ƙananan ayyuka. Amma malama, yau muna da 'yan aiki waɗanda 'ya'yan gidan ma ba su san uwarsu ba kamar ta. 'Ya'yan gidan ba su san uwarsu ba kamar 'yar aiki da ke cikin gida. Domin 'yar aiki ita za ta je kasuwa ta yi sisi, ita ke cikin kicin 24/7, ita za a bari da miji in ya kama mace mai business, yau ba ta Dubai, gobe ba ta China, jibi ba ta Amerika, gata ba ta ina ne, tana business, menene, ina da 'yar aiki da 'ya'ya da miji. Hajiya, lokacin da me kika ce a yi?
Abin da miji ya ga dama shi ya yi.
Shi yasa in muka ce za mu sallama 'yar aiki ta yi girki ta ɗauko ta kawo ma miji, 'yar aiki ta shiga bedroom ta je ta kakkaɓe shimfiɗa, 'yar aiki ta kwashi kayan miji ta wanke, ta wanke naki, ta wanke na yara. Ƙarshe ana ɓanna, ƙarshe ana samun babban matsala. Hajiya, akwai wadda muka samu labarin 'yar aikinta in ta tashi ta tafi tana iya ta je ta yi wata 2, 3, sai tukunna ta komo. Akwai kuɗi, miji kullum ya tashi ya je aiki. Shi yasa 'ya'yanta huɗu, maza uku da mace ɗaya, ya zo ya kai ba su san ma uwar ba ko wace ce, ba su san matsayinta ba. Shi kuma lamari na haihuwa, in Allah ya baki haihuwa, tausaya ma 'ya'yan, ki kula da su, ki nuna musu ke ce uwar da kika haife su, saboda wata ran in suka girma Su kuma su tausaya miki saboda hidiman da kika yi da su.
sun tausaya miki.
Hajiya, abin ya zo ya kai inda in ta lula ta je ta yi wata 2, 3, sai dai ta kira, "Ina yara Alhaji, bari in gansu mana, mu yi video call, ina yarinyar aiki?" Hajiya, uwar shi mahaifiya ta zo ta sauka, ta dai share wata ɗaya. Ina mata? Wai ta je hanya sayo kaya. Ina mata? Wai ta je hanya sayo kaya. 'Yar aikin nan ita za ta cleaning gida, ita za ta yi girki, ita za ta gyara yara a je school, ita za ta je ta ɗauko yara, ita za ta yi komai, ta gyara ɗakin sarakuwa, ta gyara ɗakin yara, ta gyara ɗakin miji. Uwa ta yi kiran ɗanta ta ce zauna, ya zauna. Ta ce mishi abu nake son ka yi mini, in kuma baka aiwatar min da wannan abin ba, ni da kai za mu rabu nan duniya har kiyama. Ya ce mata me ya zafi haka umma? Ta ce yariyar aiki za ka aura. Ta ce yariyar aiki? Ya ce ƙwarai. Kuma mijin bai taɓa tunanin wani abu ma tsakanin su da yariyar, bai taɓa kawo hankalin shi kai, bai damu ba.
kan yadda
Iyaka cikin aikinta in wata ya mutu ya ce mata ga biya. Hakkinta da ya sani yana kanta da alheri da yake mata, amma bai taɓa yi mata tunani na a'a matan shi ba ta nan. Don akwai da dama in matan ba su nan suna mu'amala da 'yan aikinsu, akwai su da dama. Har ai ciki, ai ta ɓoye-ɓoye, ƙarshe a ɗan kamo yarinya an ga alama kaza menene ne ya faru da yawa. Mai gida ta samu labari ko kuma ta ga alama wane ne, in aka tilasta ma yarinya ta ce ai Alhaji ne, ai oga ne, ai landlord ne, ai kaza ne. To wannan shi bai ko ɗauki wannan tunanin ba, amma mahaifiyan shi ta ce mishi ya auri yarinya. Alabashi in matan ba ta nan ta maye
madadin gurbin matan.
Da ya gaddama, abokin shi ya ce mishi amince da maganar uwarka. Ya ce amince, a shirya yarinya a wuce da ita gida, a je a ɗauro aurenta a kawo. An je an ɗauro auren yarinya an kawo, uwar gida ba ta nan. Ya je kama ma uwar yarinya ɗaki, ya kwashe ta da yara suka koma. Bayan wata da bakwai biyu sannan mai gida ta zo. Ta yi saukan cikin dare, tana kira zo airport a ɗauke ta, ba waya, waya na kashe. Ta ɗauko mota ta zo, mai gadi ya tashi ya buɗe ƙofar gida. Ta zo, ina Alhaji, ina ta kira wayan shi a kashe, menene ke faruwa, me ke faruwa? Mai gadi dai ya ce mata duk abin da ke faruwa ne da safe ai za ki samu labari. To ƙarshe falo ko kuma garage nan ta zuba kayanta ta kwana. Ya kulle ƙofar gida ko ƙofar ɗaki ya tafi. Waye gari da safe, waye gari da safe sai ga shi ya tashi da yara school. Ya kai yara school ya shigo gida, yana shigowa ya iske ta garage. Lafiya, sannu da zuwa. Ce sannu ka dai, ina ka je? Me ke faruwa? Ina ta kira, na zo ba ka nan. Ya ce eh, ina wancan gidan nawa. Wancan gida naka wai? Eh, ban gane ba. Ya ce ki gane. Ya ce ganewa dai za ki gane dole. Ban gane wancan gida naka ba. Ya ce na yi aure saboda wannan badakalan aiki naki. Don ban ga amfanin shi ba kuma ban ga ranar shi ba. Ka yi aure wai? Wa ka aura? Ya ce 'yar aiki na aura. Domin ita 'ya'ya suka sani ma ba su san ki ba. Hajiya ta yi kukan, ta yi kukan, dole ta haƙura.
Ƙarshe ita kanta ta hana kanta. Akwai wani bidiyo da aka turo mana, mata ne da miji, ko da yake ba musulmai ba ne. Ta yi wanka da daddare ƙarfe 9, miji na falo, 'yar aiki na cikin kicin. Lokacin ta ɗauko abinci ta kawo wa mai gida, ya fito aiki. Yana saurarin mata na ɗaka tana saman bene, tana saukowa ta ci ado da Da jaka.
jaka.
Tana saukowa, "A'a, ka zo, sannu da zuwa, ya aiki? Don Allah zan fita. Amma yarinya mai aiki ta kawo maka abinci?" Ya ce ta kawo. Ta kawo maka ruwa? Ya ce ta kawo. To zan fita. Wani ƙarfe 9 ko kamin da ƙarfe 1 dare na dawo. Yasa don Allah kar ka kulle ƙofa ko kuma kar ka ɗan kashe waya saboda in na zo in kira ka buɗe min ƙofa. Sai ce mata, in kin ka tafi komowan ƙarfe 1 ma na yafe miki, bari gobe. Gobe ma zuwa maraice. Maraicen ma zo.
kira so kake
Maraicen ma in da ki zo ki kira ni in baki izini tukunna ki shigo. Shi na ce a'a, ban gane ba. Ya ce a'a, dai shi kenan. Ba dai wani haraka da ki yi ba. Ya ce ni ma ina da wani harakan da zan yi nan gidan. Shi sa kawai dai kina kira na harakan ya hana ni in ɗauki waya, balle in zo in buɗe miki ƙofa. Ta haka ke dai tafi, ba damuwa. Ko in baki makullin mota na ne ko kuma zaki akwai nan ciki ne kamar ne ɗauki mata makulli sai ta wulgi da baki. Ta ce mishi ban gane ba. Ya ce a ne kenan. Sai ta koma sama, nan da nan ta je ta kwaɓe kayan ta kakkaf, ta ɗauko rigar kwana. Sai ta sa. Sai ga ta saukowa. Ya ce mata ya aka yi? Ya ce ya aka yi? Ka ce kana da wani aikin da za ka yi nan cikin gida? Ya ce eh, shi nake jira in gani. Ya ce da ma kin je kin ga naki wanda za ki can. Ai ya san ga, ta san ga wani aiki cikin gidan. Abin da zai yi, ai ba san da yi da ita ma, ita ma mace ne. To ke kin shirya kin ce da ki naki haraka saboda kina da 'yar aiki gida. 'Yar aiki ita ke baki a mijinki abinci. Kina zaune ko remote wasu in suna zaune sai an kiro 'yar aiki ta zo ta ɗauko remote ta miƙa. Haba jama'a.
Kawo min ruwa in sha.
Hajiya, da sake kakkaɓe min takalmi in sa daga inda kike. Shiga ki ciro mini riga mai kala kaza cikin ɗaki, bedroom. Je ki kakkaɓe mini kan gado. Boxer namiji da singlet shi a tattara a ba 'yar aiki a ce ta wanke.
Hatta ita da kanta pantin.
Ita da kanta da pant, brassiere da sauransu a tattara a ba 'yar aiki a ce ta wanke. To 'yar aiki wani matsayi gare ta lokacin? Wani matsayi gare ta? Shi sa yau in kin fita kin bar 'yar aiki da mijinki, kika zo ka iske 'yar aiki da ciki na mijinki, kin yi wani magana? Ai ke kika ba da chance. Ke kika ba da hanya. Ke kika ɗauka kika bayar, shi ma ya karɓa. Shi sa so da yawa wa'annan lamarin da mata wasu muke yi ba daidai ba ne, hajiya. Akwai wani gidan kuma na shiga ki ga 'yar aiki iyakanta wurin wanke-wanke. Iyakanta ta ɗauki tsintsiya ta sharo kicin. Ko uwar ɗaki ba a bari ta shiga balle ta shara. Mai ɗaki ita ke sharo ɗaki, ta sharo falo, ta fito da shi, 'yar aiki ta share cikin gida, sharo min cikin kicin, wanke min kyansuna, ya ƙare ita da ita. In kayan yara ne washing machine, wanke shanya. Kayanta na suturanta ita da kanta ke zama ta wanke da namijinta ta fito ta shanya, ya bushe ta kwashe, ta zo ta goge wanda za ta goge ta pack ta ajiye. Mai aiki na matsayinta na mai aiki. Amma a sallama wa mai aiki, 'yar aiki, aiki na gida har ya kai ta shiga uwar ɗaki, har ya kai ta ga kakkaɓe gado. Hajiya, sai namijin da tsoron Allah ke cikin zuciyarsa.
Malama, akwai wani labari da aka ba mu, wannan ma ba Ghana nan ya faru ba. Kamar yadda kika faɗi, mai aiki ita ke yin komai mata. Shi yana da apartment ne wurin 'yar aikin kuma apartment su daban, ita da yaran suke nan suke komai. Kwana biyu sai mai aiki ta soma yi wa mata rashin kunya.
To.
Ya aka yi, ashe abin da ke ɗakin ita uwar gidan, su cupboard, waye duka haka exactly.
Aka haɗa maka ita ma.
Ita ma haka. Karshen su suka zo suna sa'insa, ya ce eh, na aure ta.
Na gode.
Saboda ita ke min komi, ita ke gyara min. Malama, shin Akwai wasu 'ya'yan masu gida ko 'ya'yan gidan ma, su ma sai ki ga ba a koya musu aikin komai, 'yar aiki ke yi.
'Yar aiki ke yi. Akwai 'yar aiki da take komai cikin gida. 'Ya'yan gidan kuma shi Allah ya sa mata ne, iyakansu su yi wanka, a sa riga, a yi ado, a ɗauke su da mota a kai makaranta. In marance a ɗauko su. Kin ga 'yar aiki ita za ta wanke musu har wandunan da suke sawa, panties, brassiere na yaran matan gidan, 'yar aiki ke wanke musu. Kamin su zo, abincin da su suka gwada za su ci shi da a yi. Kowa na zaune ƙafan shi ɗaya na kan ɗaya, ita za ta ɗebo abincin ta kawo musu, ita za ta yi kaza, ita za ta yi kaza, ita za ta yi kaza. Babban cikinsu shi ta samu miji. Da ta samu miji aka ɗaura aure, aka kai ta gidan miji. Hajiya, kin ga suyan ƙwan nan da kika gani, suyan ƙwai dai a fasa ƙwai, a ɗan yanka ɗan albasa, a sa gishiri, a kaɗa, a soya, a ɗan yi shayi, bata iya ba.
Saboda bata taɓa shiga
Bata taɓa shiga kicin ba, bata taɓa ganin yadda ake yi ba. Shi abin ya zama cece kuce tsakaninta da miji. Miji ya kai ƙara, ya ce yana aure mata ba girki. Sai miji, uwar miji, wai 'yar aikin ta tafi ta rinƙa yi mata. 'Yar aiki ta tafi ta je ta yi mata aiki, aka soya ƙwai, aka tuƙa abinci, aka yi wane ne da wane ne, aka yi menene da menene. A ƙarshe kusan da aka yi, 'yar aiki miji ya ɗauka. Yanzu auren kan aiki aka koma da shi.
Sai ya saki matan.
Dole. Ya sake ta. Ba wai a je a koyar ma ita 'yar ta shiga fa, ta je har ila yau dai tana zaune cikin kujera. 'Yar aikin da yake shiga kicin. Har miji da ya ƙare mata kallo. Ya ce da ma koyawa da ki ki iya, 'yar aiki ta koya miki ki iya ki tafi ba. Ƙarshe dai ya sallame ta. Ya bi daddaki shi da 'yar aiki suka je garin su, ya je ɗauro auren ta ya kawo. Yau magana garin ke suna Turai da shi da 'yar aiki. Kuma su waɗannan yaran har ila yau 'yar aikin dai ake ɗaukowa ana kawowa gida. Har yanzu ba a saduda a koyar da su matsayin uwa. Ki gwada ma yaranki yadda za su yi girki. Ga na farko ta tafi rashin iyawa ya komo da ita gida. Ga sauran gida kuma zaune. Sai 'yar autan cikinsu wadda take ƙarama, ita ce in 'yar aiki ta shiga kicin sai ta bi ta. Tana kallon yadda take yi, a haɗa miya kaza, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. To ita ta zo ta zama wani abu cikin gida. In za ta shiga ma uwa na daka mata tsawa, me za ki yi cikin kicin? Yajin albasa zai shiga miki idanu. Wani irin soyayya ne wannan? Wannan ai ɓarna ne. Wani soyayya za ki gwada ma ɗanki da kika haifa da za ki hana mata yin koyon abin da zai amfanar da ita? Hajiya, akwai yawa akwai mutuwa. Kuma dukiyar ga in Allah ya ga dama zai ƙare. Kin ga lokacin nan yaran nan an bar su cikin wani ƙaƙanikayi, an bar su cikin ha'ula'i, domin abin da kuɗin ke yi yanzu kuɗin babu balle ya yi. Yanzu ya za su yi da rayuwarsu? Ya za su yi da rayuwarsu? Akwai wasu iyaye su suna cikin kuɗin ne, ba su iya ma a yi wani dubaran wani abin da za a ajiye na gobe ba. A ce ko da ba kuɗin ma akwai wani abin da zai yi rufin asiri, iyaka a ci a sha a sa a sutura, ga mota nan yau kala da za a ɗauka daban, gobe daban, jibi daban. Ba a yi tattalin wani abu an ajiye da gobe ma zai yi amfani ba. Cikin hakan nan kuma har arzikin ya zo ya ƙare. Ƙila wanda ke kai yana kawowa shi ne uba. Sai uba ya bar duniya. Abin da ya bari a ci yau a ci gobe shi ma ya zo ya ƙare. Gidaje an fara sayarwa, motoci an sayar. Yanzu ya da a yi da rayuwar waɗanda 'ya'yan? Wataƙila lokacin da ake yi ma ba a kulawa da akwai talaka cikin unguwa, balle a ce mai ɗauka ga kaɗan. Amma an iya kirawo talaka a ce zo ka yi wanke-wanke a biya ka, zo ka yi shara a biya ka, zo ki yi wanki a biya ki. Amma in ba talakan nan ya zo ya yi wani aiki gidan ba, ba wani abin alheri da ke shiga tsakaninsu.
To ƙarshe yau abin ya zo babu abin da aka saba yi, sai ki ga yara sun shiga cikin wani hali. Kuma wannan duka ina ɗaukar laifin ne a matsayin uwa. Iyaye mata, namiji ba ɗan shiga kicin ba ne. Amma ke uwa mace da kika san ƙila tarbiyyar ke da aka baki daga gida, kin fito inda babu ne. Shigowar ki gidan aure ya zo ci karo miki da gashi an samu, kin mance da jiya. Bai kamata ki mance ba.
Malama, kina ganin wasu na nan ma 'yan aikin ma dattijuwa ake kawowa.
Tsohuwa.
An kawo tsohuwa, amma sai ki ga wai yara na musguna mata, suna rena ta.
Hajiya, ai tsohuwan da ake kawowa saboda irin yanda wasu mazan ke yi da 'yan aikin, shi sa wata macen sai ta ce a miƙo mata dattijiya babban mace a kawo. To dattijiya babban mace, wasu 'ya'yan gidan har marinta suna yi.
Wasu 'ya'yan gidan marinta suna yi. Da haka za mu je ɗan takaitaccen hutu, idan mun dawo sai mu ci gaba da wannan maudu'i.
Mace ta gari sanyin gidan miji, gatan mazajen duniya.
Aha, al'umman Najeriya, da yaro da babba, mace da namiji, dogo da gajere.
Kowace irin cuta, Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da maganinsa, ya kuma sanar da masana sirrin maganin kowace irin cuta.
Nesa ta zo kusa, duka wanda ya tashi ba shi da lafiya.
Maza ku garzayo Global Call Hijama Medical Center.
Ko cutan ulcer, ko malaria, ko typhoid, ko infection.
A nan ne za ku samu ƙwararrun likitoci masana sirrin cututtuka.
Akwai Global Hijama Medical Center.
Za ku samu magani da zai warkar da cutanku nan take da yardar Allah.
Ko wanda yake da ciwon sanyi,
ciwon hanta tare da ciwon ƙoda.
Sun ƙware a wurin harkan kula da lafiyan al'umma.
Don neman ƙarin bayani za ku iya samun lambobinmu a akwatin talabijin ɗinku a rubuce. Sa'an nan za ku same mu a adireshinmu kamar haka.
Mace ta gari sanyin gidan miji, gatan mazajen duniya.
Jama'a masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa cikin gida na Hijira TV akan shirin nan na Mace ta Gari. Muna tare da malamanmu, Malama Rabiatu Musa, muna tattaunawa ne game da yadda wasu matan auren suke bar ma 'yan aiki komi, a ɗauko 'yan aiki za su yi komi. Wasu ma ba, ko da dai malama na batun dattijuwa, bar mu je mu dawo, idan muka tattauna akwai tambaya kuma da zai mata. Na malama.
Kamar yadda muka gabatar da cewa wasu dattijai ƙila rashi ya kai su ga haka. Wasu dattijan ma ƙila ko haihuwa ba su taɓa samu ba, ya sa wurin ci da sha ya yi wuya. Ya sa ana iya ɗauko dattijiya ƙila ƙauye a kawo a ce ta zo ta yi aikin gida, Hajiya. Wata dattijiyan in ta fara aiki tun da safe, inda rani ne, inda damana ne, kanta zai ƙare. Sa'annan yaran matan gida, Hajiya, wani abu guda da wasu yaran ke yi. In wannan ta ce, "Ke tsohuwa, abinci kaza nake so," maimakon ta je ta yi, ta kawo mata, sannan wani kuma ya ce shi ma ga wanda ya request, to ya kamata wata kuma ta kira, "Ni ma kaza nake so," wancan kuma ta ce, "Ni ma kaza nake so," wannan kuma she ta confuse. Kamin ta ce za ta kawo wanta koma, sai ki ga an faɗa ta da faɗa. Yaya hakan nan? An ce ki kawo abinci, to ko mutum uku ko huɗu kun sa ta tsaka, wan ta ce kaza take so, wan ta ce kaza, sai ki ga mai shin ma ta confuse ta rasa. Akwai waɗanda ke tsinka ma dattijiya mari, a damƙi bayan riganta a jawo ta, ko kuma a tunkuɗe ƙeyanta, kuma ita ke hidiman gidan. Kuma wataƙila ba tsaran ma uwar da ke gidan ba ne, ƙila za ta yi kaka, za ta iya haihuwan ita wadda aka kawo ma ta yi wa 'ya'yanta hidima. Walaƙanci da cin mutunci dai ga shi nan kala-kala. Har nawa ma za a biya mai shi? Ta ƙare tana cikin aikin tun da asubahi har tsakiyar dare. Sai ta kwanta
Kwanta a ce mata, "Ki tashi ki kawo mana ruwa za mu sha."
Tashi ki kawo mana lemun kwalba, ki tashi ki yi mana kaza, ki tashi ainihin su kwai za ki soya mini, ki yi mana kaza. Hajiya, sai ka rasa gano me aka samu ma ne na duniya har da ya kawo wanga abubuwa. Wasu in suna yin wani abin ma shi ina ganin kamar ko mantuwa suke yi ne da cewa akwai ƙarshen abin da ake yi. Domin ba abin da bai da iyaka sai ikon Allah. Shi sa ire-iren irin ababa haka, wato ba shi ga yaran matan, yaran matan ne chance da suke samu, mazan suna neman su, suna ba su kuɗi, suna abin da suka ga dama da su. Amma na tsofaffin ma ya fi ban takaici. Don wani gidan ka shiga ka iske yadda tsohuwa ke fama, take wahala, kila ba wani abin ƙwarai ma ake ba ta ba. Yana da ban takaici.
Malama, akwai wasu ma matan suna da 'ya'ya ko 'ya'yan riko, 'ya'yan 'yan uwa, in an kawo su, su suke mai da su kamar 'yan aiki. Sai su bar 'ya'yansu, wasu kuma wasu matan 'ya'yansu ma da suka haifa suke komi ba su ma, su matan ba su ma mazajen su wani.
To wannan duka ba daidai ba ne kamar yadda muka gabatar, Hajiya, ba daidai ba ne. Shi ɗa na kowa ne. In ma ke kika haife su, in ma 'ya'yan uwa, uwa uba 'ya'yan kishiyoyi, uwa uba, in irin mace ta haihu ɗaya da miji ko ta bar aure ko kuma Allah ya yi wa yinsa, wannan 'yan ma ita ake musguna mawa fiya da ɗan dako. Har ƙarshe wata sai ta gudu ta bar gida. Amma in kin zo yin aure kika haifi ɗiya kika yi hidima da su, ɗiyar mace ba ɗiyar zaman gida ba ne, duk yadda aka yi wannan yarinyar ta je wani gidan. Shi yasa tarbiyyantar da ita, ki ba ta ilimi na zaman aure, ki bari ta san hidimar ita za ta yi ma mijinta, ba mijinki za ta yi ma hidiman ba. Ta yi aure ta je gidan mijinta, ta je ta yi ma mijinta hidima. Shi yasa fara koya mata. Muna da lalura, wataƙila shekaru ya ja, yaro na gabanka, ƙila rashin lafiya na ciki, bata riga ta yi aure ba, koyarwa ne. Wannan mun ɗauke shi a matsayin koyarwa saboda ita ma ta je gidan miji. Amma ba a sake ma yaro komi ba. Yi wanke-wanke, yi shara, yi girki, yi kaza. Yana da kyau duk abin da za ki bari ke ƴarki ta yi, abincin miji yana da kyau ke da kanki ki ɗauka ki je ki kai mishi. Wannan aikin ki ne. Ɗauka kai mishi ki ajiye mai. Ki ba shi wannan girman, ki ba shi wannan darajar. Ɗauki abinci. Ba zancen yara ba ne. Kuma mace kika zauna da namiji shekara 1, 2, 3, kin san favorite ɗin shi, kin san best food da yake so, ba shi ya yi magana ba. Tunda yana kai yana kawowa, yana cire kuɗin abinci, kwantar mai da hankali. Kin dafa abincin ajiye mai, ke da kanki gyara mishi yanda ya kamata, shi da kanshi ya ji daɗi saboda me? Kin daraja shi. Yanzu ke kina gwada ma 'ya'yanki ke ma cewa su ma in suka je gidan auren su yanda su ma za su tafiyar da lamarin su kenan. Akwai yarinyar mace da aka yi ma aure, miji na da wadata. Sai miji ya ce zai kawo mata 'yar aiki, ta ce ba ta son 'yar aiki. Ya yi bisa ya ta ce ba ta son 'yar aiki. Me yasa? Ta ce ba a hore su da 'yar aiki gida ba. Ta ce komai na gida ta iya taimakanta. Girki ne, share-share ne, mopping ne, mijin na ganin kila tana gajiya, ki kaza, ki kaza, ki kaza, har ta zo ta samu juna biyu, sai kasala ya shiga ciki. Sai ya ce zai ɗauko 'yar aiki, ta ce da ka ɗauko 'yar aiki gara ka bari in je in zauna wurin mahaifiyana, ko da sati 2 in jikina ɗan warware zan komo, amma 'yar aiki dai ban so. Kuma ta iya komai, duk abin da miji ke muradi tana yi mai. Abinci ne ta dafa, wankin kayan shi ne, yau ma zamani ya zo mana da mashin, a zuba sabulu, a danna shi da kanshi ya yi wankin ya matse, iyaka a cire a je a shanya. In aka duba ɗan wasu wurare ne da ya kamata a ɗan murje, wani abin dai da ba a rasa ba ne a yi shi. Amma ba ta yarda mijinta ya ɗauko 'yar aiki ba. Har ƙawaye ta na cewa ya kina tsoron ko 'yar aiki za ta ƙwace miki miji, ta ce ba hankalinta wajen 'yar aiki ta ƙwace mata miji. Tana son ta yi aikin ne saboda ta samu lada.
Lada.
Saboda ta samu lada da kuma samu daraja wurin mijin. Ta ce me 'yar aiki za ta zo ta gwada mata? Yin girkin, wanke-wanken, sharan shi ne za ta iya ta yi. Ta ce ta iya. Shi sa bai yi mijinta ya ɗauko 'yar aiki wata kuma ya cire kuɗi ya bata.
Akwai yarinyar da ta yi aure, miji ya buɗe babban shago, bai zama, bai da lokaci. Ya ce zai ɗauko mutum ya zo ya tsaya, in ya so kowane wata. Ta ce ni na zauna. Yanzu gasin tana cikin shago. Kamin mijinta ya fito aiki ya zo, ta dafa mishi abincin da yake so. ‘Ya'yanta sun fito sukuru, kamin ƙarfe 5 ta gama komai. Hajiya, in kika ce kin yi, kin yi ke mace. Amma wasu matan ƙiuya da lalaci shi ke damu. Ƙiuya da lalaci.
Jama'a ku gafarce mu, musamman iyayenmu 'yan arewa. Za ki ga watan ma ba wani wadata take da shi ba, amma wai tana da 'yar aiki. Za ki ga a ɗauko 'ya'ya daga ƙauye a kawo su, watan ita ne dako a bari tana talla, abincin ma da za a bata ba irin wanda 'yan gida
'Yan gida za su ci ba. Inda matsalar ma yake kenan.
Na'am.
Sai ta yi wahalar girkin ta ƙare, a haɗa ta da garin kwaki, ta koma can bayan ƙyaure, ko kuma ƙanzo da aka jiƙa shi da ruwa, wata shi za ta matse tana sawa baki tana ci. Bayan ita kuma ta yi hidimar aikin, wannan duka ɗaukar hakki ne. In dai ka san ba za ka iya ka tafiyar da lamari na ɗan da ka ɗauko saboda ya zo ya tanye ka, ba ka iya mai da hakkin shi ba, ka bar shi.
Malama, akwai videos da muka ga gani na 'yan aiki da suka zo suka sa ma 'yan gida guba a ciki. Eh. Wani ma na Yarbawa ne, wani kuma Hausawa ne. Duka ya je gaya. Wata wai, ya sunan shi, shinkafan ɓera ta sa ciki, matan na ta dukanta. Gaya mana me yasa kika sa mana ciki? Saboda kun sake mata komi tana yi.
Sake mata komi tana yi.
Wata kuma bayarba. Kuma malama, idan kin duba, saboda da kin magana ana sake ma 'yan aiki 'ya'ya. Akwai bidiyon da muka gani 'yar aiki ta yi ta musguna ma 'Ya'yan gida.
'ya'yan gida.
Ta yi ta dukan yaro.
Na taɓa ganin CCTV camera
har suka sa inda aka gani. To wani irin magana za ki yi ire-ire irin waɗannan?
Wannan duka ya fito ga sakaci na wasu mata, Hajiya. Abin da nake so in yi jan hankali da shi daga nan, Hajiya, kin ga shi lamarin batun aure daban ne. Muna da wasu mata da za a auro su, su kuma su ce za su yi aiki misali na ofis. Kin gane ko? Miji ya yi wanka ya ɗauki mota ya je ofis ko kuma ya je wurin sana'a. Ke kuma mace ki ce ba za ki yi zaman gida ba sai kin je ofis. Ire-iren waɗannan matan su ne ake musguna ma 'ya'yan da suke bari gida.
Malama, ban yanke miki magana ba, kika ɗauko wannan magana, akwai wanda na sani. Aikinta da take yi babban wurin aiki ne, ba ƙaramin aiki a nan ƙasar Ghana. Tana haraka da manya-manyan mutane. Amma kin ga mijinta kuma basarake ne. Wannan ba wai an faɗi min ba, a zahiri. Kin ga abincin mijinta ita ke dafawa.
Na gode.
In zai fita, tana da bagin da take sa mai abincin da zai ci
da rana.
Ita ke kai ɗanta ɗaya makaranta, take kai shi sukul, take ɗauko shi. To kin ga in dai za a ce 'yan aiki wasu saboda mai shi tana aiki, malama, ba ƙaramin aiki take ba, embassy take aiki.
A lalle kuwa.
Kuma tana alaƙa da mutane, doktoci ne, manyan dokta ne, polisai ne.
Amma kin ga ta kama mutum.
Wane ne duka ba wanda bata sani ba. Ba wai an faɗi min ba ne, wannan Ganau ne.
ganau ne. Ba jiyau ba ne.
Ba jiyau ba ne. Mijin basarake ne, in zai fita kullum da abincin shi, ta san irin abincin da yake so. Tana yi mai abincin ta sa masa cikin motar.
Bai da matsala, yanzu zai je restaurant ko yanzu zai aika a sayo mishi abinci.
Kuma ire-iren akwai wata da na sani yayana ita ma, Hajiya, su biro suke yi. Dattijuwa ce, ta girma.
Ranar muna fira da ta ce ni ban iya ba 'yar aiki ta yi min abinci. Ranar Asabar tare da mijin suke zuwa gari, sai marance suke dawowa gida. Amma ran Asabar za ki je gidanta, ta jera kurfot kamar guda biyar.
Miya kala kala.
Miya kala kala. Ta ce ni ban girki ma da gas.
Na gode da kurfot.
Ta ce kurfot Eh, in na gama dafawa in pack kowane ciki cikin roba yanda container da zan sa.
gargajiya. Sa fridge.
Ta ce
Yau in wanda a ci shi da a fito da shi. Gobe in wanda a ci da a fito da shi.
Kin gane? Na ce, ta ce in ta ɗauki watakila mai taya su watakila wanki. Wanki. Kuma akwai waɗanda na sani kayan pant, akwai wanda ta taɓa bani tarihi labari, baturiya ce fa. Ban kan zo maganan ki ba malama, baturiya ne wannan, ita ma ba wai wai ne ba ne. Ya auro ta daga London ya kawo ta Najeriya, ba ta da kowa. She ta ce ba su da komi, kan gadonsu da suke da shi shine tebur ɗinsu, shine kominsu, katifan da suke. Suka zo suka fara samu. A nan ne wata wurin aiki ta shige mai ya aure. Amma da yake dangin ita ke dafa mai abinci da komi, ita yar uwa ita baturiya. Ba ta yadda, ya'yansu uku. Dangin mijin sun fi kaunanta. Kin san abin da aka yi mata yanda za a yi wancan ta fita. Ita da kanta ke koro ne an kai ta ce barkono ta sa cikin syringe. Ita amarya ta shashanya pantinta kan ta ce haka na zo na mammatsi barkono jikin pant. Eh, da kanta take gaya min. Ta ce barkonon jikin syringe na zo na mammatse shi jikin pant. Ya za a yi wasu matan sai ku yarda ku bar pantin sun ku jama'a.
Waje.
Ba ma waje, ku doki ku ba wani yar aiki.
Aiki na wani.
Wani na nan yadda pantin ma yake. Wa iyaz billahi. Sai ki doki sirrin ki. Don sirrin ki.
Sirrin ne babba.
Da sirrin mijinki sai a doki ana ba yan aiki suna wankewa, malam.
Sosai sosai sosai.
Sai sa kin ga akwai waɗanda suke aiki.
Aikin su bai hana su yi hidiman
mazajen su ba. Na'am.
Aikin su bai hana su yi hidiman mazajen su. Suna yin shi kuma kan tsari. Hajiya, abin niyya ne.
Haka ne.
In kai niyyar kayi kayi. Na ce miki wani sakaci da ƙiuya. Sakaci ne da ƙiuya. Shi kunu da lalaci da jin daɗi na rayuwa wanda bai da ma'ana. Kana ganin komai ya ishe ka, kina ganin komai ya ishe ki, yasa za ki komai anyhow. Ƙarshe kina yi ma kanki cuta ne. Ƙarshe cutarwa kike yi ma kanki. Domin yau in kika tsaya kan ƙafanki, Hajiya, akwai mai yara biyar, tana da shago. In ta tashi ƙarfe 4, duk sai ta tada yaranta, ta yi musu wanka, ta festi musu. Haka za ta yi ta kai tana kawowa da su cikin ɗaki. Share-share ne, wanke-wanke ne, in ta ga yaro na gobe, ta ce, "Eh, ɗauko mini kaza." Yanda za a yi dai kwana ya fita idanunsu. Sai su yi sallar assalatu, sai ta ce musu to ku kwanta. Ƙarfe 5 ya buga, sai ta bari yaran su je su kwankwanta. 6, 6:30 ta tada su, ta sa musu kaya, lokacin wani abin karin kumallon su kakkaf ta yi. Miji ya yi wanka, ya je masallaci ya komo ya yi wanka, ya yi shiri, da shi da yaran za a zauna a yi karin kumallo. In ya ƙare ya kwashi yara ya zuba mota. In ya kai su makaranta ya wuce aiki. In ta ƙare ta cleaning gidanta, ta gyara gidanta, ta ƙare ta fita ta je shago. Tana cikin shago a yi sallah azafar ta girka miya. Kamin la'asar miya ya nuna ta girka abinci, kamin ƙarfe 4, 5 ta settle komai. Miji ya komo aiki ƙarfe 6. Kominta ya yi set. Hajiya, ƙiuya ke kashe wasu matan. Mai ‘ya'ya biyar. Kuma yaranta in suka komo kakkaf sai ta musu wankan maraice. Waɗanda za su bi ba su je masallaci su je. Yaran matan kuma na ita da su suna gida. Sannan bayan an ƙare magariba, an ƙare sallar lisha, an ci abinci, ta ɗauki Ƙur'ani kuma ta karantar da yaranta. Wani zubi akwai masu zuwa musu classes gida.
An gama ya tafi, ta ba yaranta kuma karatu. Kina ganin yaro ƙarami yana buɗe baki yana karatu. Ƙarfe 8, 9 kowa ya shiga ɗaki ya je ya kwanta. Ta kulle shago, ta kamo hanya ta shigo gida, ta zo ta bi wuri ta yi kwanciyanta. Duk wani harkokinta duka ta yi ta ƙare. To me ake yi da 'yar dako cikin gida? Me 'yar dako za ta yi?
Malama, wato kwanaki a BBC na ji wannan. Ana interview ɗin wata tana ba da labari, ita kamar yadda kika ce ta taso gidan wadata. Ta ce tun da ta tashi ita ba ta taɓa shiga kicin ba. Shi yasa da aka aure ta, ta je ba ta iya dafa komai ba sai indomie. Amma da yake mijinta na son ta, sai ya kai ta wurin koyon girki.
Bai ɗauko mata 'yar aiki ta zo gida ta zo ta yi ba.
Ba ta yarda ba. Ya kai ta wurin koyon girki, ta koyi girki da kanta, ake interview tana faɗi ma ire-ire irin yaran da ba su, ta ce mu yi ƙoƙari mu shiga kicin. To malama, inda irin wanda bai so kamar yadda wancan kika faɗi, ai sai ya kore ta ya je ya aure.
Lallai kan zai aure sabuwar mace. Ya saki mata 'yar arziki, ya je auro 'yar talaka. Domin ya ga ta fi kwantar mai da hankali. Ita wagga da aka yi mata aka auro 'yar aiki aka kawo, ta zo 'ya'yanta in suka dube ta sai su shiga da gudu je su rungume 'yar aiki. Ta zo tana riƙe da abu tana ba yara, in ba ita waggan ta karɓi abin hannunta ta ba yara ba, za su karɓa. Ƙarshe ai ta bar business. Dole ta ce har 'ya'yanta ma na gudunta. Ni ne ta san ki ba. Wanda kika bar ta da su ita suka sani.
Malama, akwai wani labari shi kuma da ya faru wani lokaci da daɗewa. Wato ban son kiran suna da wannan, na kira ma suna an san daga Najeriya shi ma wai ya faru. Ita wato kin san yadda wasu suke yi, wai maimakon su ɗauko mace sun ɗauki namiji.
Namiji kuma ya zo ya yi aiki.
Eh, ai kin san kamar irin Inyamurai Calabar nan sun iya girki sosai. Kin gane?
Ban yanke bakin ki ba. Macen da a ɗauko ma namiji ya zo ya yi aiki.
Eh, ita babban mace ne, ɗiyanta. Ɗiyanta aka zo wai maimakon a ɗauko mace a kawo ta ta zo ta zama 'yar aikin gidan tana taimakawa tana girki da Sai aka kawo namiji wai steward.
Kawo namiji. Kenan.
Ajiya. Ita mai gidan tana da ‘ya karama. Jinjira, in za ta aiki sai ta bar ma steward. Shi ke duba yarinya da komi.
Yana kuma kulawa da tsohuwa.
A ba tsohuwa. Tsohuwar ita kaka ba ta gida.
To.
Wato malama, sai in dai tana gida wani sa'in take saduwa da ɗiyanta, rana ɗaya wai ta zo ‘yar na kuka. Tai ta kuka, tai ta kuka. Ta rasa me za ta yi ma yarinyar, ta ba ta fida, ba ta ɗauko ba ta. Sai shi steward ɗan aikin sai ya zo ya ɗauke ta.
Sai ta shiru.
Da ya karɓi yarinyar ya ce da yarinyar, sai ta ji yarinyar ta yi shiru.
To.
Sai ta ce bar ta zo ta duba me yake yi mata. Jama'a ku gafarce mu. Ashe gaban shi yake ba ta take so.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan ba wai ba ne, wannan kuma abu ne da ya taɓa faruwa. Sannan ta zo ta yi ta ihu aka kama, amma alhamdulillah da aka je aka duba ba abin da ya samu jinjira. Akwai masu wai maimakon in kawo mace ta zo ta karɓi mijina.
Sai ta kawo namiji. Namiji ma ya karɓi mata.
Ai kin san akwai wani fim ma da aka yi.
Haka ne.
Ƙarshen shi ashe yana ma yarinya fyaɗe.
In kin ce ma yana ma yarinya fyaɗe ma kin je nisa.
Eh.
Wagga uwar gidan ma da kanta. Sai zamana mijin yana da lalurar rashin haihuwa. Amma wannan ba ɓangaren musulmai ba ne. Yana da lalurar rashin haihuwa. Ya sa direban shi, ita kuma ta ce wai kar a kawo mata mace. Saboda kan mijin ya koma, hankalin shi ya koma kan ita wannan macen, a kawo mata namiji. To kin san tsakanin mace da namiji sai Allah. An yi zama, an yi zama, an yi zama har dangin mijin sun fara fitowa fili game da rashin haihuwa. Ana cewa matanka ba ta haihuwa ka yi aure ka ƙara, matanka ba ta haihuwa ka yi aure ka ƙara da sauransu.
Hajiya, ƙarshe sai ya zaunar da mata ya ce mata, ya da mu yi mu haihu? Wato sirrin tsakanin shi da ita, ta fita, ya san matsalar rashin haihuwa shi ne ta fita ta samo cikin ta kawo shi, ya yadda ya ɗauka ya duba. In ta tashi sai ta ɗauki ɗan aikin gida. In ta tashi sai ta ɗauki ɗan aikin gida. In ta tashi sai ta ɗauki ɗan aikin gida. Abin dai an yi haihuwar farko, an yi na biyu, an kai ga na uku. Sannan mai gida ba shi nan. Ya shigo ya zo ya iske lamari ba wanda ya yi tunani ba, ba wanda ya yi zato ba. Sai hankalin shi ya tashi. Sai ya ce ma mai aikin gida ya kwashe kayan shi ya bar mai gida.
Sai ya ce ni ma sai a bani 'ya'ya.
Abin da aka yi kenan. Ya kwashe kayan shi ya bar gida, ya je ya biɗo wani ɗan aiki. Ba ma shi ya magana ba, matan. Ta ce ai barin gidan shi ma ni da shi ne za mu. Me ya dalili? Ta ce ‘ya'ya na shi ne. ‘Ya'ya na shi ne mai ‘ya'ya na shi ne, ta ce ‘ya'ya na shi ne, ba ka da ɗiya. Isa in kai za ka bar mana gidan, in ni da shi za mu bar gidan, wannan ya saura namu. Isa ba shi ne bar gida ba, da shi da ‘ya'ya. To wannan kuma ya yi irin haka. Miji ya komo yana iya ya yarda da shi har yana ba shi kuɗi ya kai mai bank. Yana ba shi kuɗi ya kai mai bank. Wannan ma ita wata maƙauciyar da muka yi zama da ita, ɗan uwan mijinta hakan ya faru da shi. Ya ba shi kuɗi ya ce ya kai bank, ya kai ya kawo mai risiti da sauransu. To da aka yi irin hakan, da aka ce mata ta fita ta je ta samo ɗiyar, da shi ta yi ta kai kawo. Wani zuwan da mai gida ya yi, da ya dunguji kuɗi ya ba shi, ashe sun riga sun yi shiri. Da ya ɗibi kuɗi ya zuba mota, ya ɗauki mata ya kwashi yara. Suka yi abin gaba.
To malama, ga lokaci
na. Aikin ɗan aikin kenan, ba shi da mazan, ba shi da matan.
Wani nasiha za ka yi ma mata da muke da sakaci game da wannan?
Yaran mata ma nasu ne ke da bambanci.
Yaran mata yanzu matasa.
Ga yarinyar mace ba wai ta kai wani wuri ko kuma wani rauni shekaru ya kai inda ba ta iya yin wani aiki ba. Hajiya, sai ki ga an ɗauko 'yar aiki. Zo ki kaza, zo ki kaza, ga tsanani, ga zagi, ga fitina, ga wahala. Ƙarshe kuma a zo a yi abin da bai dace ba. Mace, wallahi ki kama kanki. Ki yi hidiman gidan aurenki tsakaninki da Allah. Ki samu albarkan shi, ki kuma samu amfanin shi.
To, mace ki yi hidiman gidan aurenki, ki samu albarkan shi, ki samu amfani. Malama, wataƙila kin so ki ba da namba, la'alla wasu sun so karin bayani.
To, za a kira mu kan lamba 0244, amma in ana wajen Ghana za a ƙara da *234, a'a, *233.
Plus.
+233. +233 244 267. To.
Sake maimaita, +233
244 274 385.
To, 274 385.
Sannan lamba na biyu aka kawo +233, sai a kawo 265 000 352.
+233.
Waɗannan su ne lambobin da aka kira mu kai tsaye za a same mu
an samu insha Allah. To jama'a masu kallon mu, a daidai wannan lokaci muka kawo ƙarshen wannan shiri. Insha Allah sai sabon mako idan Allah ya kai mu za ku gan mu da sabon shiri. Muna gode ma Camera Prince da sauran ma'aikatan Hijira TV. Ni ce taku Hafsa Kadir English. Zan ce salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.